Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Sanusi Maharazu Badarawa, wanda aka fi sani da Dokta.
Kasancewa kana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na wannan bebeji kuma jagorori wanda sun ba da gudunmawa a ciki da bai. Kuma kana ɗaya daga cikin wanda ibtila'i ya auka mawa na rasa na miliyoyin kuɗi.
A ɗauko a gani. Tun injin da ya ka ɗauko an ka aza na wajen.
Kuma ga shi yau mun ga an yi bikin buɗe wannan katafaren shaguna naku wanda kuka yi. Me za ka ce game da wannan?
Wallahi shi ɗaya matsalar. Tunda ni har na sa lura shi a kama ni.
To,
Ko akwai gyaran akwai hikimar da za ka yi?
abin da zan ce shine godiya da ƙara gode ma Allah akan jaraba da ta faɗa mana, kuma muka yi imani da Allah ya kawo mana, Allah ya kawo mana ƙarshen an gama gina wurin, an gyara, kuma yau an yi addu'a ta mu koma wannan wuri.
Tsaya dai ga ai shegiya, bari in je in testing ɗin tawa. Ga a ce ko injinin ne. Ka gane Hausa ko? Ai shegiya
Muna gode ma Allah, kuma mun gode ma waɗanda adda shagunan nan da suka yi juriya, su ma duba da ibtila'in da ya faɗa masu suka zo suka gyara mana wannan wuri. So muna gode ma Allah akan wannan.
Wannan wuri da aka gyara har kuka dawo ko kuma za ku dawo, shin wa ɗauki nauyin gyara shi?
A gaskiya waɗanda ɗauki nauyin gyaran wurin nan su ne waɗanda adda wurin nan, ainihin waɗanda adda ginin, su ne iyalan Margayi Tukur Mai Bulo. Su suka gyara wurin nan saboda Allah, domin mu zo mu dawo mu ci gaba da neman abin da muka ci har Allah da mana dukiyarmu.
To kun taɓa samun tallafi ne daga mutane ɗaiɗaiku haka kama daga gwamnati ko 'yan kasuwa ko wasu masu hannu da shuni, kasancewa kun yi hasarar miliyoyin kuɗi, wasu ma yanzu za mu iya cewa ƙila ba za su iya buɗe shagon su ba ko da an ba su?
Gaskiya ne, saboda Allah akwai mutane da yawa da ƙungiyoyi waɗanda suka taimaka mana, tun daga 'yan uwanmu ƙungiyoyin 'yan kasuwa da 'yan siyasa da sauran ɗaiɗaikun al'umma. Tsakani da Allah sun yi iya ƙoƙarinsu sun taimaka mana. Illa ita gwamnati muna jiran nata, idan kuma har Allah bai yi ba, wannan mun san daga Allah ne. Fata alheri ma da ya zo ya mana ya tausaya mana, muna godiya akan wannan.
To da ƙarshe wani saƙo gare ka ga al'ummar wannan kasuwa da kuma wanda ibtila'i ya faɗa ma da kuma al'ummar jihar Zamfara baki?
Saƙona ga al'umma da 'yan kasuwanmu da waɗanda ma ba 'yan kasuwanmu ba shine a koyo shi idan jarabawa ta zo maka, ka yi imani da Allah ya kawo maka ita. Allah ya kawo maka ita, kuma Allah bai jarabta bawa cikin bayansa sai wanda ya diba da zai anshi wannan jarabawa. Sannan idan Allah ya jarabce ka akan irin hakan ga, ko da sun koma shagunan nan ba su da abin da za su kasa. Ƙungiyoyi da gwamnati tun daga ta local government, ta jiha da ta federal government da duk wani agency, in akwai wanda ka iya tallafa ma bayan Allah nan waɗanda duba da tallafin da anka bayar wancan lokaci an ba su shi kuma sun yi amfani da shi sun ci abinci. Wani yanzu ko ya koma sai dai ya zanna har Allah ya kawo mashi, amma kyawu in mutum zai koma, in son samu ne a ce ya koma da wani abu wanda at least zai ishe shi ya zanna ya ci gaba da neman abincin nan ba tare da hankalin shi ya ɗauku akan wani abu ba. Duba da yanayin da ake ciki yanzu, wani abin da ma zai kai gida yana mashi waya. Amma alhamdulillah, insha Allahu, tunda har mun yarda da kaddara kuma Allah ya kawo mana, mun san da ko babu komai cikin ka je ka zanna, tunda an san ka, an san hulɗar ka, insha Allahu ta'ala za a samu waraka. Kuma muna godiya ga Allah da ya kawo mana jarabawa kuma mun ka ansa. Muna godiya da al'umma waɗanda sun ka taimaka mana da abin hannunsu da waɗanda sun ka taimaka mana da addu'o'i da kalamai na alkhairi. Muna godiya sosai. Allah saka ma kowa da alheri, Allah shi mayar mana da alheri, shi saka ma masu wannan gini na kasuwan nan da alheri. Allah shi jiƙan wanda ya asasa wannan wuri. Allah saka da alheri.